To masu sauraro, Free ce zo muku da ci gaban labarin Auren Kwangila kashi na 17. Mun tsaya ne a inda akan hanyar ma bata bar kuka ba. Muryarta har ya fara shaƙewa, bakin ciki da take ciki ba zai taɓa misaltuwa ba. Bakinta sai zugi yake, don ba ƙarya ya sha tsutsa. Duk zugi ɗaya da zai yi sai ya tuna mata da abin da ya faru, sai ya tuna mata she just kissed her worst enemy. Hakan ba ƙaramin tsuma ta yake ba, hakan yasa ta kasa tsaida kukanta duk rarrashin da magiyar da Daddy yake mata. Daddy kan abin ba ƙaramin kulle mishi kai yayi ba, mai Ashraf ya faɗa wa Shalilar da ya rikita ta haraka? Shi dai normal ya tadda su, bare yayi zargin wani abu. Kukanta ba ƙaramin rikita shi yake ba, hakan ya sa shi ƙara speed ya nufi gidan shi direct. Hannu dafe da ƙirji ya fito yana tsoma kafar shi duk inda ya ga dama har ya samu ya fito. Motar shi ya nufa direct, ya buɗe ya faɗa ciki. Ya rufo da ƙarfi ya maida kanshi kan seat ɗin yana numfashi a hankali, still hannun shi dafe da gefen ƙirjin shi, gefen zuciyar shi. Ya daɗe a hakan sai da ya fara jin sauƙin abin da yake ji, sannan ya miƙe zaune ya kunna motar shi ma ya bata wuta ya fice daga kamfani ɗin cikin wani mugun speed wanda sai da duk aka bi shi da kallo. Tuƙi kawai yake, amma ba don kariyar Allah ba da ba abin da komai zai iya faruwa, don tuƙin ganganci yake sosai. Zagi kawai ya sa shi wajen mutane, amma a banza, don bai ma san suna yi ba. A hakan ya ƙarasa gida, ya yi wani irin parking a tsakar hanya, ya sauko ya nufi cikin gidan yana haɗa hanya. A falo ya zube ƙasa yana wani irin haki kamar zai mutu. Hannuwan shi dafe da zuciya, sai ambaton sunan Allah yake ko zai ji sauƙin abin da ke damun shi. Abu ɗaya ya sani, son da jarabta ce daga Allah, kuma wataƙila cutar santa zai ajalin shi. Don duk da halin da yake ciki, soyayyar ta ƙara farashi take a zuciyar shi. Wata soyayya ta ƙara ruwa take a zuciyar shi. A ɓangaren Saudat kawai suna yin parking a parking space ɗin gidan. Ta ɓulla murfin motar ta fito ta yi cikin gida da gudu. Sauran kashin motar Alhaji Shamsu ya yi, shi ma ya fito yana mara mata baya yana kwala mata kira. Ina ko sauraron shi bata yi ba, ta haye sama ta buɗe ɗakin ta shige, sannan ta maido ƙofa ta rufe har da saka sakata, sannan ta sulale wajen ta cusa kanta tsakanin cinyoyinta tana ci gaba da kukanta cikin shaƙaƙƙen muryarta. Duk bugun ƙofa da magiya da Daddy yake mata hakan akan ya buɗe akan ta buɗe bai sa ta motsa daga inda take ba. Kukanta kawai take yayin da kanta ke sara mata kamar zai rabe gida biyu. Da ƙyar ta iya tashi daga inda take ta jibge, daga inda ta jibge tun ɗazu. Da ƙyar ya iya tashi daga inda ya jibge tun ɗazu, hannun shi still a wuyan shi yana murzawa. Tun da yake bai taɓa ganin Ashraf a cikin irin wannan yanayin ba, duk ƙarfin shi kasa kwatar kan shi yayi, wanda ya san da zai ƙara minti ɗaya bai sake shi ba da tuni ya margaya. Nufar ƙofa a hankali, still yana jujjuya wuyan shi da yake jin dole ya je ganin mai gyara don yana jin akwai ƙashin da ya goce. Fita ya shi ma ya nufi motar shi dafe da wuya, sannan ya shiga mota ya tada motar ya nufi gidan Ashraf, don ya san yadda ya fita cikin wannan yanayin dole a samu matsala. Direct gidan ya nufa, tun a yanayin parking ɗin Ashraf ya sa shi tabbatar da hasashen shi. Sauran kashe motar ya yi sauko, sannan ya nufi cikin gida da gudu. A falon ta shi zube bisa rug ɗin tsakiyar falon. Da sauri ya nufi shi tare da ɗago shi. "Ya salam Ashraf," ya faɗa jin jikin Ashraf rau kamar garwashi. Hankali ya taimaka mishi ya kwantar da shi akan three-seater ɗin falon, sannan ya tsugunna a gaban shi. "Ashraf, Ashraf, are you okay?" ya faɗa cikin tsananin damuwa. Da ƙyar Ashraf ya buɗe idanun shi waɗanda suka yi nauyi ya kalle shi. "Sorry, okay? Zan kira doctor yanzu, okay?" ya faɗa yana murza hannun shi ɗaya. Hankali Ashraf ya motsa bakin shi alamun zai magana. Hakan ya sa shi Sadiq saurin matsawa sai da kunnen shi. "She hates me," ya faɗa cikin wata iriyar murya. Wani mugun tausayin shi Sadiq ya ji ya lulluɓe shi. "It's okay. Bata tsane ka ba kaji," ya faɗa cikin sigar lallashi. "She do. Ta tsane ni," ya faɗa yana lumshe idanu. "It's okay. Kar ka sake magana, okay? Bari na kira doctor." Na ya fito wurin shi ya kira doctor ɗin. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci doctor ɗin ya ƙara, sannan ya shiga duba Ashraf. Sadiq na gefen shi yana kallon aminin nashi cikin tausayawa. Sai da ya gama duba shi sannan ya umarci Sadiq ya kama shi su kai shi ɗaki. Haka suka kama shi su biyu suka kai shi ɗaki suka kwantar da shi, sannan aka ɗaura mishi drip. Aka yi mishi allurar bacci, sannan dakta ya rubuta masa duk wasu magunguna ya bashi akan su za a bashi idan ya farka. Kiran messenger Sadiq yayi ya bashi umarnin ya siyo magungunan da zai mishi text yanzu ya kawo gidan AA. Sannan ya yi mishi text ɗin sunayen magungunan, ya koma ya zauna gefen Ashraf da ke ta barci yana sauke numfashi a hankali, ya kama hannun shi guda yana murza a cikin nashi yana jin tausayin shi. Kira-kiran sallar azahar ya sa ta ɗago kanta daga gwiwarta a inda take zaune bakin ƙofa tun da ta shigo. Ta haɗe da barin kuka sai dai na zuci take. Jiki ba ƙwari ta miƙe tana dafa bango, ciwon kanta na tsananta. Ba Da bin bango ta isa toilet ta ɗaura alwala, sannan ta fito tana komawa a hankali. Shimfiɗa sallayar ta yi ta gabatar da sallar azahar ɗinta, sannan ta koma ta zauna ta jingina da jikin gadonta tare da lumshe idanu. Abubuwa da suka faru yau tun daga zuwan su kamfani har yanzu ya shiga dawo mata kunya. Wani murmushin takaici ya subuce mata. Lallai sai ta gwada wa AA ba kowa ake takawa kuma ya tako ba. Yayi kaɗan ya controlling ɗin life ɗinta. Dole ne ya sake ta, ko da kuwa sai an haɗa da shari'a. Ba za ta iya da irin shi ba, ba za ta ma iya misalta hakan ba ko da wasa. She hates him with passion. Don haka maganar zaman aure da shi ma bai taso ba kwata-kwata. Bubbugar ƙofar da ta ji ne ya katse mata guntun tunaninta. Kallon saitin ƙofar ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Shalele," ta ji muryar Daddy a tausashe. "Please open the door for Daddy. Ki buɗe, kin ji, 'yar shalele ta?" Shiru ta yi kawai tana kallon ƙofar, tana jin kanta cikin wani irin yanayi. "Kin ga lokacin sallah yayi, please ki buɗe, ina cikin damuwa sosai. Do you want Daddy to be sad?" Ya faɗa cikin sigar lallashi. Girgiza mishi kai tai kamar yana ganin ta, sannan ta yunkura ta tashi da ƙyar ta nufo ƙofar. Jin motsin ta kusa da ƙofar ya sa shi dakatawa da rarrashin da yake mata yana kallon ƙofar. Murɗa handle ɗin ya ji an yi, sannan aka buɗe ƙofar. Sarah ta bayyana, fuskar ta fayau. Saurin shiga yayi yana rungume ta, ita kuma kamar abin da take jira kenan sai ta fashe da kuka da dakushasshiyar muryarta. Bubbuga bayanta ya fara yi cikin sigar rarrashi yana cewa, "Shh, ya isa a hakan, please stop crying. Kar wani ciwon ya kama ki," ya faɗa yana nufar gadonta da ita, sannan ya zaunar da ita a hankali. Ita kuma ta ɗora kanta a kafaɗar shi tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. "I'm sorry Shalele, duk ni ne silar komai," ya faɗa a sanye. Girgiza mishi kai kawai ta yi ta iya yi, hawaye yana gangaro mata. "Ki yi haƙuri, ki faɗa min me ya yi miki, please," ya faɗa yana shafa kanta. Shiru Sara ta tana sauke ajiyar zuciya a hankali. Ta san ko giyan wake ta sha ba za ta taɓa faɗa mishi abin da ya faru ba. "Kin ji Shalele ta, tell me please." "Dad cewa ba zai sake ni ba, wai babu hujjar yin haka. Dad, I hate him. Ko ganin shi bana son yi." Ta ƙarshe magana tana matsar ƙwalla. "It's okay, kin ji, babu wanda zai tilasta miki zama da shi. A baya na tilasta miki yin haka saboda son kai irin nawa, amma yanzu hakan ba zai taɓa maimaita kanshi ba, kin ji? Kuma muna da ƙwaƙƙwarar hujja na warware auren nan ko a gaban kuliya ne, so relax. Auren nan kamar an yi an gama ne, kin ji?" An kame shi ta cikin farin ciki tana kaɗa kai cikin farin ciki. Haka ya tattausar ta da kalamai har zuciyarta ta ida yin sanyi, sannan ya tilasta mata ta ɗan ci abinci, ya bata magani ta sha, sannan ya sa ta kwanta, ya ja mata bargo ta yi pecking ɗinta a goshi, sannan ya fita ya bar ɗakin yana jawo mata ƙofa. A ɓangaren Ashraf kawo ba shi ya farka ba sai bayan la'asar. A hankali ya fara buɗe idanu, tun yana gani dishi-dishi har ganin shi ya washe, idanun shi suka sauka a fuskar Sadiq da ke zaune gaban shi. Ganin ya buɗe idanu ya sa Sadiq saurin gyara zama, shi yana mishi sannu da murmushi a fuskar shi. Yunƙurin tashi yayi yana yatsuna fuska, da sauri Sadiq ya taimaka mishi ya zauna, ya sa mishi filo a bayan shi don samun comfort. "Sannu, ya jikin? Ina ke maka ciwo?" in ji Sadiq. Girgiza mishi kai yayi kawai alamun babu tare da lumshe idanu. "Okay, bari na haɗo maka ko tea ne ka sha, sai ka sha magungunan ka," ya faɗa yana fita ba tare da ya jira amsar shi ba. Mishi da kallo yayi har ya fita, sannan ya sauke da nauyin ajiyar zuciya. Kallon hannun shi yayi ya gan shi da cannula, da alamun sai da aka ƙara mishi ruwa. Hannu ya sa ya shafi kanshi yana furzar da huci. Abin da ya faru ɗazu ya faɗo mishi a rai. Tunawa ya da yadda yake sarrafa tattausan laɓanta masu kama da auduga da wani scent ɗin da bakinta ke fidawa na mint. Murmushin gefen baki yana cizon leɓen ƙasa in a naughty way. Tunawa ya da lokacin da ya cire bakin shi daga nata, irin kallon da take mishi, kallo mai cike da shock da gigita. Fararen idanunta da ta ware a kan shi da guntun bakinta da ya ɗan buɗe in shock. Wani murmushin ya saki yanzu mai sauti yana ɗaukar filon kusa da shi tare da rungume shi a ƙirji. Kissing her feels so good. Damn good. Tunawa da yadda ta ƙanƙame jikinta tana ta rusa ihu. ‘Yar dariya saki yana cewa, "Matsoraciya." Haka ya ta zabga murmushi shi kaɗai kamar wani shashasha ko sha uku. Har Sadiq ya shigo bai sani ba. "Inye, wannan washe haƙoran duka na menene?" Ji Sadiq cikin sigar tsokana. Ɗagowa yana kallon shi tare da zabga mishi harara, still fuskar shi ɗauke da murmushi. Ƙarasowa ya da tray ɗin tea ɗin tare da direwa a bedside locker, ya zauna kusa da shi yana cewa, Wato ni ina can ina faman haɗa maka tea har da ƙonewa, amma kai kana nan kana dariya ko? Kai kaɗai ko? Tell me what's funny, ya faɗa yana jin daɗin yanayin da ya gan shi. I'm in love, ya faɗa kamar mai koyon magana yana ƙara rungumar filon. Waro idanu Sadiq ya yi cikin mamaki, duk da ya ga alamun son Saudat a idanun shi, bai taɓa tunanin zai furta da wuri haka ba. Tsalle ya dawo kusa da shi kan gadon. Maimaita in ƙara ji ɗan uwa, kamar ban fahimci zancen ka ba, ya faɗa cikin sigar waƙar Sambisa. Murmushi Ashraf ya saki mai tsadan gaske, yana ɗan mintsinan Sadiq wanda har sai da ya ɗan yi ƙara. Yes, I'm in love, I love her, ya faɗa cikin shauƙi. Wayyo daɗi kashe ni, dungum ɗin abokina, he is in love ya. Oya Sophie, tashi mu yi rawa, tashi mu yi rawar Sophie. Ya faɗa yana miƙewa yana rawar Sophie ɗin. Wurga mishi filo Ashraf ya yana dariya sosai. Kai ɗan iska ne ko? Ya faɗa yana dariya. Ɗan iska ba, in yi gaskiya Saudat ta ciri tuta. Wannan washe baki haka, rabon da na ga kana irin wannan dariya har mantuwar ma ta mance. Dariya Ashraf ya sake yana girgiza kai, kai fa ɗan iska ne, na yarda, wato shi yasa ɗazu aka kusan shaƙe ni ko? Aka kusan sheƙe ni ko? Har yanzu wuya na ciwo yake, na rantse. Dariya Ashraf ya mishi yana cewa maganin mai shiga sabgar mata da miji kenan. Buɗe baki yana toshewa. Iye, ni kake faɗawa haka? Lallai biri, lallai bari na koma gefe ne ta kuka. Dariya Ashraf yayi kawai sannan ya ɗan girgiza kai, yanayin shi na canzawa. Me kuma? Ta tsane ni, ya faɗa cikin wani irin yanayi. A'a, bata tsane ka ba. Ta tsane ni kai ma ka sani. Amma ai kai ka koya mata tsanar ka ɗin. Why not ka koya mata son ka? How? By showing her love tsantsa. Girgiza kai yayi. Bana jin za ta saurare ni. Za ta saurare ka mana, kawai all you need to do is ka sauke wannan shegen girman kan naka da bai da amfani ka yaƙo zuciyarta. Dariya Ashraf yayi yana shafa gemun shi. Ni kuma bana son abin da zai taɓa mini jin kaina. Yaya za a yi kenan? Rashi Sadiq ya sannan ya ce, to sai ka cika fom ɗin wahala don kai da shi kun ƙulla abota kenan. Dariya kawai ya bai ce komai ba. Yanzu sha tea ɗin ka sha magungunan. Babu musu ya zuro ƙafafun shi ƙasa ya amshi tea ɗin yana sha a hankali. Ummi fa ya kamata ta sani, in ji Sadiq. Ɗagawa Ashraf ya yi daga shan kofin bakin shi yana kallon shi. No, no, su kake ta ji a bakin wasu, in ji Sadiq. Fushi za ta yi, kasan halinta. Insha Allah ni da kaina zan gaya mata, amma sai komai ya lafa. Komai ya lafa kamar ya? Sai Saudat ta dawo gare ni. Amma baka gudun ta ji waje? Wa zai gaya mata? Saudat ba za ta gaya mata ba, I know. Tsohonta ma ba zai faɗa ba, ni ma ba zan faɗa ba, sai dai ko kai za ka faɗi. To Allah ya kyauta, ga magungunan ka ka sha, ka rama sallolinka in samu in koma gida. Sai da ya sha magungunan shi sannan ya rama sallolin shi sannan ya dawo ya zauna suka ɗan taɓa fira sannan Sadiq ya tafi bayan ya gama kulle shi da tsokana. Dawowa ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon yana kishingiɗa, murmushi kwance a fuskar shi. I love you, I love you so much, Saudat. Ranar zaune ya kusan kwana sai saƙa da warwara yake ne yadda zai bullo wa Saudat. Wani irin har abun har mamaki yake bashi don ko a mafarki bai taɓa tunanin zai ware wani kaso cikin lokutan shi masu amfani ya asarar da su akan tunanin mace ba. Amma gashi har hana idanun shi barci yake don tunanin yadda zai bullo mata. Washe gari sai 11 ya farka saboda rashin samun isasshen baccin da bai yi ba jiya, wanda sai da ya yi sallar asuba sannan baccin ya ɗauke shi. A gaggauce ya faɗa toilet don yin wanka da brush. Fitowa ya bayan wasu 'yan mintuna ya shirya cikin wasu ash color suit ya feshe jikin shi da turaruka. Ficewa yana gyara necktie ɗin shi ya nufi motar shi. Shiga ya tada ta sannan ya fice daga gidan. Opposite ɗin bakery ɗinta ya yi parking motar shi yana kallon mutanen da ke ta kara kaina a wajen. Ya daɗe cikin motar yana kallon wajen ba tare da ya san me ya kamata ya yi ba. Can ya ga wani ya fito daga bakery ɗin da alamu ɗaya daga cikin ma'aikatan ne. Saurin buɗe ƙofar ya fito ya tsaya gefen motar shi yana kallon mutumin da ke ƙoƙarin ƙetaro titin zuwa ɓangaren da Ashraf yake. Sai da ya ƙetaro yana niyyar wucewa Ashraf ya yi saurin dakatar da shi. An barka, ji Ashraf yana dakatar da shi. Jiyowa mutumin yana kallon shi da alamun rashin gane shi sannan ya ce barka dai. Hannu Ashraf ya bashi suka yi musabaha sannan ya ce amma dan nan kuwa Amin Saudat. Duk kai mutumin ya yana cewa a'a, rabonta da bakery ɗin nan tun Friday, lafiya? Murmushi Ashraf ya sakar mishi, no, lafiya lau. Dama aiko ni aka yi wajenta ne, amma idan babu damuwa ko zan samu lambar ta? Kallon rashin yarda mutum ya shiga bin shi da shi.
Wanda ya sa Ashraf ɗin jin duk ya tsargu da kanshi. "A'a, ban da number ta. Idan oda kake so ko wani abun, kana iya shiga ciki ka sami PA ɗinta, amma babu mai number ta." Yana kaiwa na ya wuce yana waigen shi, don haka nan yake ji bai kwanta mishi ba. Shi ma Ashraf bin shi da kallo yayi har ya wuce, sannan ya sa hannu ya shafi kanshi yana hurar da iska. "This is gonna be tough," ya faɗa yana saka hannayen shi a aljihu, yana ƙoƙarin yana ƙara kallon bakery ɗin. Ganin tsayuwar ba ta da amfani ya sa shiga motar shi ya ba ta wuta ya bar wajen. Direct company ɗin shi ya wuce. A nan yayi assigning ɗin wani daga cikin guards ɗin shi kan ya ci gaba da saka idanu a bakery ɗinta. Duk sanda ya ganta ya yi alerting ɗin shi. Ya kuma yi assigning ɗin wani a unguwarsu akan ya saka idanu a gidan Saudat. Duk sanda ya ga fitowarta ya alerting ɗin shi. Komawa ya jikin kujera yana jujjuyawa a hankali, yana jin shi empty. Yana jin kamar ya rasa wani ɓari nashi mai matuƙar muhimmanci. Ranar babu wani aiki da ya baya ga tunaninta. Abin har tsoro yake bashi, don gani yake kamar ƙara mishi santa ake a kowace daƙiƙa mai wucewa. Wasa-wasa kwana 3 kenan da assigning ɗin masu saka ido akan Saudat, amma babu wani labari mai daɗi. Kullum amsar su ɗaya ce, ba su ga fitowarta ba. Ashraf ya shiga cikin tsananin damuwa, damuwar shi ɗaya ce, anya lafiyarsa ƙalau kuwa? Idan ya yi la'akari da yadda suka rabu a haɗuwarsu na ƙarshe, sai ya ga kamar ba lafiya. Duk ya bi ya susuce, ko da yaushe waya ce a hannun shi, yana jiran a kira shi a ce an ga fitowarta, amma shiru. Idan kuma ya gaji shi ya buga, amsar duk ɗaya ce, babu ita. Duk wannan budurin da ake, Sadiq na gefe ya zuba mishi idanu, don shi abin ya daina bashi mamaki yanzu sai ma takaici. Yaya za a ce kana tsananin son ganin mutum kuma ka san inda yake, amma ka kasa zuwa ganin shi saboda wani dalili naka na banza? Hakan ya sa shi buɗe kwandon shara ya saka shi ciki ya rufe, ya ci gaba da harkar gaban shi. A cewar shi, idan ka ji ana raka ni kashi, to ba zawo ba ne. Yau Saturday, babu aiki, don haka ya gidansu ya wuni yana hutawa. Kwance yake yana waya, murya ƙasa-ƙasa, da alama da masoyiyar shi yake. Da sallama Ashraf ya shigo looking so pale. Kallo ɗaya zaka mishi ka san yana cikin damuwa, don duk ya zama wani iri, gashi nan dai. Ɗagowa Sadiq ya yi amsa sallamar sa ne ya ci gaba da amsa kiran shi a hankali kwance. Samun kujerar da ke gefen Ashraf yayi ya zauna. Ya jingina da kujera yana dafe kan shi da ke ta sara mishi. Sadiq na ankare da shi, amma ya share ya ci gaba da wayar shi ba tare da ya kula shi ba. Shi ma Ashraf bai ce komai ba sai limshe idanu da yayi hannu dafe da kai yana sauraron wayar Sadiq. A da idan ya gan shi yana waya irin haka yake har ba haushi yake bashi, yana yi mishi kallon mara aikin yi. Amma yanzu ji yake dama shine ke wayar da muradin ran shi, a bar ƙaunar shi Saudat. Haka yi ta jiran shi har ya gama wayar ba tare da ya katse shi ba ko ya nuna ɓacin ran shi akan share shin da yayi. Hasali ma kalaman Sadiq ɗin yake sauraro yana mamaki ina ya iya waɗannan kalamai haka. Ɗagawa Sadiq yana kallon shi sannan ya ɗan taɓe baki ya ce, "Ya dai? Na ga you look pale." Buɗe limsassun idanun shi yayi ya kalle shi, sannan ya maida su ya rufe ba tare da ya tanka mishi ba. Tsaki ya ja, "Ɗan wahala kawai," ji Sadiq yana ɗaukar remote zai kunna kallo. Buɗe idanun shi ya sake ya kalle shi, sannan cikin sanyi ya ce, "Please, ban san hayaniya, kar ka kunna." Wani kallo uku saura kwata Sadiq ya mishi sannan ya ce, "Dalili? Ɗakin ka konawa? Ka ji ƙarfin hali." Sake ajiyar zuciya Ashraf yana ɗan rolling ɗin idanu. "Sadiq, dama haka kake? Dama kai maƙiyina ne ban sani ba? Ni a tunanina idan ina cikin damuwa sai ka fi ni shiga damuwar, amma I'm mistaken." Sadiq da tun da ya fara magana yake an taya mishi harara ya ja tsaki ya ce, "To ni me zan maka? Ashraf, taurin kanka ya sa na fara tantamar da irin ƙashin da aka yi namu aka yi naka. Kana wahalar da zuciyarka, zuciyarka na wahala, amma ka san yadda zaka kawo ƙarshen wahalar ka kasa. Saboda wani banzan dalili naka can," ya faɗa cikin jin haushi. "But I'm trying ko? Duk hanyar da na san zan ganta ina bi, kai ma ka sani," ya faɗa cikin kamar zai kuka. Ni dai tawa ta same ni. Da farko ina zaman zama na hankali kwance, bani da damuwar komai, amma tunda ta shigo rayuwata ta sauya komai. Gashi yanzu ta tafi ta barin da jinya. Gashi kai da nake tunanin zan ɗan samu sauƙi a wajenka, kai ma ka juya min baya. Ya ƙarashe zancen yana dafe kai. Tsaki ya ƙara ja, "Kai, kai, ya isa fa, kai ka siya kuma. Muddin ba za ka sauke girman kai ba, ba ka komai ba ma. Ita ma Saudat ɗin allura ce da za ta ɓace. Ita Saudat ɗin allura ce da za ta ɓace, baka san inda za ka gano ta ba. Ka san inda za ka je ka ganta, kawai baka shirya ganin ta ba ne," ya faɗa yana mai da hankalin shi kallon da zai kunna.
I can't, ba zan iya taka gidan mutumin nan ba. Zan iya zuwa koma ina ne in ganta, amma ban da wannan gidan, inji Ashraf yana ɗan huci. Why? Ai ba wajen shi zaka je ba, wajen matarka zaka je. Ni ban ga wani abu a ciki ba. Ni na gani the first and worst mistake ina shine sanyo ta a cikin deal ɗina. Da ban sa ta a ciki ba, da ko sanin ta ban yi ba. Bare har wannan masifar ta haye ni, inji Ashraf yana cin labban ƙasa. Yes Ashraf, Allah ne ke nuna mana kuren mu. Ya kuma nuna mana auren ba abin wasa bane, duk da rama sharri ga mai sharri, rama sharri da sharri ba haram bane. An fi son a rama shi da alkhairi, amma mu sai muke neman ramawa fiye da yadda aka yi mana. Muka kuma saka wanda bata ji ba bata gani ba, kuma muka ɗauki abu mai martaba irin aure muka maida shi wasa, shi yasa muka rubuta a cikin, inji Sadiq shi ma cikin sanyi. And you warn me. Ka gargaɗe ni akan hakan, amma ni idanuna sun rufe, fansa kawai nake son ɗauka. Gashi yanzu mun tashi ba wan ba ƙanan, sai ma masifar da nake ciki. Wallahi da na san yadda zan cire santa a zuciyata da na yi hakan ko na huta. Kullum kamar ƙara min santa ake, with every passing minute, second, freeze breeze, ji nake kamar ƙara hura min santa ake. I'm helpless. Ban san yaya zan tunkare ta ba, ban san kalmar da zan yi amfani da shi ba, ban san komai ba. All I know is I love her. I love her so much, much love her, ya faɗa cikin wani irin yanayi mai ban tausayi. Cikin tausayawa Sadiq ya dawo kusa da shi ya zauna tare da dafa kafaɗar shi. It's okay bro, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Ka riƙe addu'a, kuma kai ma kai trying best ɗinka, ka ajiye komai, ka yi fighting for your love. Insha Allah Saudat alkhairi ce a rayuwarka. Shi yasa tun farko ka sako ta a ciki. Insha Allah za ka yi dariya wata rana. Ringing ɗin wayar Ashraf ce ta katse su. Saurin saka hannu ya fiddo wayar, jin ringtone ɗin Ummi ne, wanda contact ɗinta kaɗai ya sama ringtone ɗin. Janye idanun shi Sadiq ya yi da kafaɗar shi, hannayen shi daga kafaɗar shi, yana kallon shi, yayin da shi kuma ya ɗaga yana ƙara ya kara a kunnen shi. Ganin yanayin fuskar shi na canzawa ya sa Sadiq ƙura mishi idanu da alamun tambaya. Ummi, lafiya? In ji Ashraf cikin rashin fahimta. Ban san ko me Ummi ta ce masa ba, sai gani ne wayar ta kawo haske alamun an katse ta. Hankali ya sauke wayar daga kunnen shi, fuskar shi ɗauke da ayar tambaya. Lafiya? In ji Sadiq da ke ta kallon shi tun ɗazu. Ummi ke neman mu, Ashraf ya amsa absentmindedly. Tunani kala-kala ya dawo a kunyar shi. Me yasa? In ji Sadiq. Miƙewa Ashraf ya, mu je, amma she don't sound normal. Shi ma miƙewa ya ɗora t-shirt a kan singlet ɗin shi, ya saka takalmi suka fita. Sallama suka yi ma Umman Sadiq da ke falo akan za su ɗan fita su dawo, sannan suka fice da mota Ashraf. A harabar gidansu Ashraf suka yi fakin suka fito. Sadiq, wani abu na faruwa. Na ina ji a raina something bad is happening, in ji Ashraf yana kallon hanyar cikin gidan. Babu komai insha Allah, mu shiga, na san babu komai sai alkhairi, in ji Sadiq cikin ƙarfafa mishi gwiwa. Haka suka jero kamar yadda suka saba. Sadiq ya danna doorbell, suka yi jugum-jugum suna kallon ƙofar. Bayan 'yan daƙiƙu sai gani suka yi an murɗa ƙofar an buɗe. Baby ce ta bayyana, fuskar ta a dagule, alamun something is happening. Saurin ƙaƙalo murmushi ta tana kauce musu tana gaishe su. Yau babu wanda ya samu halin amsa saboda fargaba, don haka shiga suka yi a tare suna sallama. A falon suka hango Ummi zaune kan one seater, fuskar nan babu fara'a. Ta ɗago tana amsa sallamar su, tana musu wani irin kallo da ya kama da hanjin cikin su, wanda ya kaɗa musu hanjin cikin su. A sanye suka ƙaraso suka zauna ƙasan tsadaddun rug ɗin da ke tsakiyar falon. Suka sunkuyar da kai. Ita ma Baby dawowa ciki ta yi ta zauna kan kujerar da ke nesa da su, ta zauna tana kallon su. Tare suka gaida ta cikin sanyi. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna cikin fargaba sosai. Kallo ta shiga bin su da shi ba tare da ta amsa ba, hakan ya sa su sunkuyar da kai ƙasa. Ina matarka? Ummi ta jefo musu tambayar a bazata. Hakan ya sa duk suka ɗago kai gaba ɗaya suka kalle ta, sai kuma suka kalli juna. Mai da kallon su suka yi sake yi kanta, sana Ashraf cikin inda inda ya ce, Ni? Ba da ce komai ba sai tsare shi da idanu da ta yi, wanda hakan ba ƙaramin sanya ya mishi jiki yayi ba. Sunkuyar da kai yayi, sannan ya buɗe baki ya ce, tana gida. Ka kira ta zo yanzu, ta faɗa commandly. Ɗagowa ya sake kallonta yana son karantar yanayinta. Ummi, wayarta a kashe. Wayarta a kashe take. Ɗan murmushi Ummi ta saki mai kama da na takaici, sannan ta kalli Baby ta ce, kira ta. Jiki a sanye Baby ta ciro wayarta ta kira number Saudat, sai gashi ta shiga, suna kuma ji saboda handsfree ta saka.
Har ta yi ringing ɗinta ta gama ba a ɗaga ba. Maido kallonta Ummi ta yi kansu, suka yi saurin sunkuyar da kai. "Ina matarka, Ashraf?" Gam ya rintsa idanun shi, tashin hankali ƙarara a fuskar shi. Tun da yake Ummi bata taɓa kiran shi da sunan shi ba sai yau. Nan take zuciyar shi ta fara bugawa abnormally, gumi na tsatsafo mishi. "Na ce where is your wife?" Ummi ta daka mishi uban tsawa da bata taɓa yi musu ba. Nan take Baby ta fashe da kuka tana toshe bakinta, shi kuma Ashraf ya ɗago yana kallon Ummi, idanun shi sun yi jajir. "Ummi, shut up!" Ta katse shi, ta katse Sadiq ɗin a cikin tsawace. "Ka bari na dawo kanka tukun," ta faɗa a faɗace. "Now answer me, ina matarka?" Ta mai da akalar tambayar ta kan Ashraf. Bakin shi ya buɗe zai yi magana amma ya kasa, sai bari da bakin shi ke yi. Bai ankara bai ji an wurga mishi takarda a fuskar sun watse a gaban shi. "What is this? Na ce meye wannan?" Ta tambaya a tsawace. Bin takardun yayi da kallo, nan take jikin shi ya ɗauki rawa. Bin shi ma Sadiq takardun yake kallo, fuskar shi fal mamaki, zuciyar shi na bugawa. "Na ce meye wannan?" Suka sake jin murya tsakar kansu. Kasa ɗagowa Ashraf biye daga kallon takardun, sai bin su yake da kallo kamar yau ya fara ganin su. "Ummi, we can explain," in ji Sadiq cikin kwantar da murya. "Explain? Kenan wannan gaskiya ne?" Ta faɗa cikin sanyin murya tana kallon su, most especially Ashraf da ya kasa ɗagowa, idanun shi sun kaɗa sun yi ja. "Yes Ummi, amma ya salam," in ji Ummi. Tana komawa da baya ta zauna akan kujera jagwab tana dafa kai. Tashin hankali ƙarar a fuskarta. Da sauri Ashraf ya rarrafa gabanta yana kamo hannunta dafe da kanta. "Ummi, Ummi, I'm so sorry. Sakar min hannu," ta faɗa cikin sanyin murya. Ƙara ƙanƙame hannun ya yana cewa, "No Ummi, don Allah ki yi haƙuri Ummi, please," ya faɗa muryar shi na rawa-rawa. Ji yake kamar ya fashe da kuka ko zai samu sauƙi. Idan akwai abin da ya tsana a duniyar nan to ɓacin ran Ummi ne. Kullum cikin takatsantsan yake wajen ganin ya faranta mata rai. Amma yau tashin hankali da ɓacin ran da yake hangowa a idanunta ya sa shi jin kanshi so quietly. Baby ƙauna gefe tana sheshshekar kukan da ta ci. Ba ta taɓa ganin Ummi da yaya a wannan yanayin ba. Hakan ya sa ta jin wani iri ga baƙin labarin da ahalin da hankalinta ya kasa ɗauka da ya riske su. Shi ma Sadiq rarrafowa ya kusa da Ashraf cikin sanyin jiki. "Ummi, mun yi kuskure, amma don Allah ki saurare mu. Please," ya faɗa shi ma kamar zai kuka. "Let go of my hands." Ummi ta sake cewa in a cool mood, wanda hakan ya ƙara tada hankalin Ashraf. "Ummi." Fuska ne da ta yi a fusace daga riƙon shi, sannan ta miƙe tsaye tana nuna ƙofar fita da yatsa. Tashi Baby ta yi sama da gudu tana toshe bakinta cikin ƙoƙarin hana kukan da ya kubto mata fitowa. "Out," ta faɗa a tsawace. Kasa ko motsawa Ashraf yayi daga kneel ɗin position ɗin da yayi. Jikin shi yayi likis, ji yake kamar babu sauran laka a jikin shi. "Nace ku fita and never come back again. Get out," ta faɗa cikin ƙaraji. Hakan ya sa Sadiq saurin tashi don ya san halin Ummi idan ranta ya ɓaci. Da wuya ka ga ɓacin ranta, amma idan ranta ya ɓaci ba ta da kyau. Kamo Ashraf da ke durƙushe har yanzu ya da ƙyar suka miƙe. Ɗago kai Ashraf ya yi kalle ta da idanun shi da suka yi ja. Siririn jijiyoyin jajaye duk sun fito akan farin idanun shi. "Ummi am." Ɗaga mishi hannu ta sannan ta nuna mishi ƙofa. Babu musu suka juya su biyun, kowannen su kamar zakaran da ƙwai ya tsoma cikin ruwa, suka fita. Komawa Ummi ce ta zauna tana dafe kai, zuciyarta a jagule. Cikin mutuwar jiki kowannen su ya kama murfin motar ya buɗe ya shiga. Ta da motar Sadiq ya sannan ya bata wuta suka fice daga gidan. Tafiya suke amma babu mai cewa uffam, kuma babu mai niyyar maganar. Kowanne da tunanin da ya addabi ruhin shi. A haka suka isa gidan Ashraf ɗin, ko gama daidaita parking ɗin bai yi ba Ashraf ya ɓalla murfin motar ya fita. Bin shi da kallon Sadiq ya sannan ya da gyara parking ɗin shi ma ya fito. A falo ya tadda shi kwance bisa kujera two seater, kanshi akan hannun kujera ɗaya, kafafun shi akan ɗayan sun sauko ƙasa. Hannu ɗaya dafe da kai yayin da idanun shi ke a lumshe. Ɗauke kai Sadiq ya wuce dining area, ya buɗe fridge ɗin wajen ya ciro gorar ruwa da cups ya dawo cikin falon. Zama ya kan kujerar da ke gefen Ashraf sannan ya tsiyaya ruwa a cup sannan ya yi tapping ɗin Ashraf, kafaɗar Ashraf. Buɗe idanun shi ya da ƙyar ya ɗago ya kalle shi, ya ga ruwan yake miƙo mishi. Mai da idanun shi ya rufe ba tare da ko motsa ba. "Ka sha Ashraf, you feel better," in ji Sadiq a tausashe. Shiru ya kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya buɗe idanu ya miƙe zaune a hankali, ya miƙa hannu ya amsa cup ɗin ruwan da kafa a kai. Sai da ya shanye sannan ya sake miƙa ma Sadiq ya amsa, ya sake cikawa ya bashi ya amsa ya ƙara sha, sannan ya ajiye cup ɗin kan stool ɗin gefen kujeran shi ya koma ya kwanta. Ajiyar zuciya Sadiq ya sauke sannan ya ce, "Ashraf."
Banza ya da shi. "Ashraf, ka tashi, we need to discuss this." A kwancen da yake ba tare da ya buɗe idanu ba ce, "Babu abin tattaunawa a nan, Sadiq. Of course, kawai dole mu san waye gaya wa Ummi wannan abin." Murmushin gefen baki yayi wanda shi kaɗai ya san yayi abin shi. "Ni da kai mun san wanda ya faɗa, me na wahalar da kanmu? Ban san har haka ta ɗauki abin ba. Telling my mother without my consent." To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na 18. Kar ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Ta ku Pretty Girl, na gode.